Ƙaramar hukumar Ɓaure ita ce kan gaba wajen ba da ƙuri'a a jihar Katsina, in ji gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari. Ya bayyana haka ne a ranar Laraba 28 ga watan 12 na shekarar 2022, yayin da yake karɓar bakuncin wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Gwamna Aminu Masari ya ce.
A dukan godiya ta tabbata ga maɗaukakin sarki Allah, mai kowa mai komi, da ya ƙaddara saduwanmu yau kuma a wannan wuri, da kuma godiya ta musamman ga mutanen ƙaramar hukumar Ɓaure, wanda gangamin zaɓe da muka fara yi na ƙaddamar da wato neman gwamnan jihar Katsina a 2015, daga Ɓaure muka fara. Kuma Allah cikin ikonsa ya sa muka samu gagaruman nasara. A 2019 ma daga Ɓauren muka sake farowa, kuma Allah ya ba mu gagaruman nasara. Kuma cikin ƙananan hukumomi biyar da suke ga masarautar Daura, to ba wanda suke kawo yawan ƙuri'a kamar ƙaramar hukumar Ɓaure. Kuma in ma an kalli duka wannan senatorial district ɗin wanda ake cewa Daura Zone, to ga tunanina dai, in ma akwai, ba ni iya tuna yanzu akwai local government ɗin take kawo ƙuri'ar da Ɓaure take kawowa. Ɓaure wata ƙaramar hukuma ce wanda Allah ya ba ta albarkar mutane da albarkar ƙasa. Shi ya sa ma ya kasance da Ɓaure da Katsina da Malumfashi su kaɗai ne suke da wards 12.
Daga ƙarshe ya yi masu fatan alheri, tafiya kafaɗa da kafaɗa da su, ya kuma yi addu'ar Allah ya maida su gida lafiya. Shi ma da yake gabatar da waɗanda suka sauya shekar, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɓaure, Honorable Sani Lawal, ya bayyana cewa.
Daga cikinsu akwai wanda ya takara na State Assembly a zaɓen fidda gwani na bana da aka yi. Akwai kuma ruhin wanda ya takarar House of Representative, wanda shi ne wannan kusan jigon tafiyar shi gaba wanda yake gani ne gare shi. Kusan muna ganin shigowar shi kamar shigowar wancan ne mu a wajenmu. Akwai tsaffin kansiloli da tsohon mataimakin ciyaman a cikin jam'iyyar PDP. Akwai manya-manyan jigajigai, ciki har da babban basarake wanda wakili ne na hakimin da yankin 'Yan Molo, kusan jigo ne sosai a jam'iyyar PDP, kuma mai faɗa a ji, kuma yana da control na talakawan shi. Cikin ikon Allah, Allah ya ba mu nasarar a jawo cikin wannan tafiya namu, kuma yana ba mu gagarumin gudunmawa ƙwarai da gaske, da kuma sauran matasa wanda su ma suka taho ƙarƙashin jagorancin shi ɗan takarar majalisa na jam'iyyar PDP wanda ya dawo cikinmu. Kamar yadda muka yi magana da kai tun lokacin da suka dawo, ka ce to insha Allah an samu lokaci a kawo su ka gansu ka musu godiya. Cikin huwacewar Ubangiji mun haɗu Abuja, ka ce insha Allah yau a kawo su, su zo su ganka ka gansu, a yi musabaha da su, kuma a sanya albarka cikin wannan abu. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina mai gabatar da su gare ka. Bayan haka kuma, Your Excellency, za mu ƙara jaddada maka irin gudunmuwa da babban elder mu yake ba mu ita wannan tafiya, wato Honorable Nasiri. Ya tsaya babu dare babu rana, da kan shi yake Wani wanda ya san ya yi tare da shi a PDP zai je har gida ya same shi ya nemi goyon bayan shi, kuma ana samun karuwa sosai 100% ta dalilin shi. So shi ma mun kawo shi don a ƙara jaddada godiya a gare shi da ƙara mishi ƙwarin gwiwa a cikin ita wannan tafiya.
Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, Honorable Salisu Isa Ɓaure, wanda ya dawo da sama da mutum 5,000, ya ce.
Asibitin nan namu da nake ta kuka a rai, Ubangiji Allah ya shafe mana hawaye, an kammala mana shi, muna godiya. Da zai da so samu ne ma, dan dai abu ne ya zo a kamar ƙwararren lokaci, in so samu ne a yi mana dan wani biki wanda za a ce mai girma gwamna ya je ya buɗe don mu samu damar ƙara maganganunmu da za mu yi a gaban jama'a. To wannan da ita ce magana ta. Kuma kamar yadda ka sani, misali kamata an yi da ni in yi wani abu wanda Allah ya sani zuciyata da hankalina da ilimina na siyasa, na ga wannan al'amarin muka taho da shi a cikin riko na amana tsakaninmu da Allah da Annabi. Wannan abu shi muke kuma shi zai kai mu har ƙarshe, kuma idan Allah ya so ya da muna da nasara in Allah ya amince. Magana ta biyu, na taɓa faɗa a ture ma a jam'iyya, misali 'yan takararmu na gwamna, idan ka kalli wancan ɗayan, idan ka kalli kuma namu, tunda ni na san su gabaki ɗaya as individuals, mun yi mun ƙaramin ƙaramar ƙananan hukumomi, na san quality ɗin kowa. In banda dai ita siyasa a ɓaci ta ra'ayi, baki ma sai ka ce fari fari ne kawai a zauna aka haka. Allah ya sani ba za ka haɗa wannan da wancan ba. Saboda haka wani al'amarin da muka taho da shi da amincewa Allah, domin kayansa ne, to in Allah ya so ya ga na tabbatar maka mai girma gwamna da mataimakin gwamna, za mu kai ga nasara in Allah ya amince. Kuma za mu yi abin da duk zai mu iya yi na abin da muka iya na harkar siyasa, tuntuɓa da daddare da rana. Waɗannan yara namu, shi member na State Assembly wanda yanzu muke so ya tafi House of Representatives, da shi sanata namu wanda muke so shi ma dan gidan Sani Zango, za mu yi abin da za mu iya a yankinmu mu tabbata, domin shi ake cewa duk wanda ne ake cewa kan mu kai ai taya ma aka yi.
Eh, wannan gaskiya ne.
Yawwa, duk wanda yake yawwa mu ya mu kamar taya mu ne aka yi. Saboda haka ya zama wajibi mu tashi tsaye don mu fidda kanmu kunya.
Da yake nashi jawabin, Honorable Ilyasu Mantau, wakilin hakimin 'Yar Maulo, ya ce.
Ina so in sanar da mai girma gwamna, da baya an yi abubuwa kamar yadda ya kamata, kuma Allah da ikon shi duk wannan gurin wanda muke tare da su sun san irin matsayin da Allah ya bamu da yadda muke control ɗin mutanen mu, duk abin da muka ce to haka din za a yi. To sannan a hankali da aka samu wannan canjin shugabanci na party, chairman party yana tuntuɓar mu, sauran da ta ana suna tuntuɓar mu, gaba ɗaya dai muka zo muka haɗe, komai ya zama ɗaya. Kuma muna tabbatar maka da muna ba da goyon bayan mu 100%, balle kuma yanzu komi duka ya daidaita, za a ga duk abin da ya kamata za a ga insha Allah. Ba dare ba rana, kuma kowa ya sani, kuma muna yi ne tsakaninmu da Allah, ba wai wani kaza kaza. In mun ce muna yi, muna yi.
Wannan gaskiya.
Madalla, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya kai mu ga nasara. Kuma a wannan ɗan takara na gwamna, tsakani da Allah, an yi duk abin da ya kamata a yi da aka fito mana wannan ɗan takara, musamman ma da aka ce mana ai ɗan gidan dagaci, ba ban gidan dagaci ne, ce to ai mu za a taya.
Daga cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu akwai tsohon ɗan majalisar jiha Honorable Nasirin Ɗanladi, shugaban jam'iyyar APC da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.